Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wannan wato malamin yake mayarwa da Asadus Sunnah raddi, zazzafan raddi. Za ku ji abin da Asadus Sunnah yake faɗa, sannan kuma shi ma za ku ji abin da yake faɗa. Kafin nan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Daga zarar mun samu irin waɗannan bidiyoyi da wadda ma suka fi su, za mu sakar muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya.
Tunda mun ga muna da ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aƙidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna cikin abin da ya shafi wato addininmu na Islama. Kamar yadda aka ga na rubuta a rubuce, kuma kamar yadda dama na ga tun jiya ne ko na alkawuranta, wato za mu yi raddi wa ɗaya daga cikin waɗanda suke nasabta kansu da sunna, wato wanda aka fi sani da Musa Yusuf, akan ƙoƙarin bankare-bankare da wato kwalmaɗe-kwalmaɗe da kanikanci da ɗaga wato ma'ana na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da ke ta ƙoƙarin yi, wanda ba mu san wani abu ne ya sa shi, wani abu ne ya ɗauke shi zuwa ga hakan, bankarar da ma'anan hadisin da ɓata ma'anan shi da ɗora shi, kai shi wani guri daban can ma'ana ta nesa, wanda duk maganganun da ke faɗa galibi akan hadisin babu wani malami da ya rigaye shi, daga aljihunsa suke fitowa. To insha Allahu za mu haska wato shubohinsa da ya kawo, mafi shubohinsa, wato mafiya wato fitowan shubohinsa da ya kawo game da hadisin, sannan kuma za mu wato ba shi amsa a kansu. Sannan kuma akwai ƙalubale da ya ƙalubalanta na muƙabala, ita ma insha Allah za mu ansa masa a ciki. Amma nan gabanin dai mu ci gaba, wato ina so ku saurari, zan sa bidiyoyinsa wanda a kansu ne duka darasinmu zai gudana insha Allah.
Kuma wannan matsalar, tunda mun ga muna ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kamar yana cikin usul na aƙidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin. Sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattauna akan wannan. Wannan dai hadisin shi kake takama da shi, mu kawo hadisin mu buɗe ƙofa, zo mu tattauna da kai akan shi, ka ji ilzamin da za mu yi maka. In kana da amsar da za ka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabi, shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To abin da sahabbai ba su fahimto ba, to ta ina wannan abin a farko tukunna zai zama fahimtar addini mai kyau? Zai mai yafi dacewa a yi mai suru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ni yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani, na rantse da Allah, shekarun da na fara da'awa ya girmi, in ka cire shekarun da ya zo duniya, Wallahi wani kowanne bai fara sawa ba. To yaushe zan zo ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su akabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisi, mu su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma la ba za mu bar wannan matsalar ba wani ya zo yana jingina ta, yana cewa wai aqidar sunna ce. Shi wannan da ya zo yana cewa wai aqida ce ta sunna, shekara 2.
Na wannan shine bidiyon sa na farko wanda za mu fara tsokaci a kan shi. Kamar yadda kodayaushe muke faɗa, kamar yadda kodayaushe muke faɗa, wanda wannan shine tafarkin malamanmu, wannan matsala abin da ya shafi ta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wai matsala ce wanda kullum za a zo a taririta ta, a ta faɗa-faɗa kanta, a ta musayya a kanta, a ta wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ba matsala ba ce wanda wato za a sanya taka. Ina kan wannan fahimtar. Ba matsala ba ce wanda wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa. Ba matsala ba ce haka, wanda tuntuni ina kan wannan ra'ayi. Amma iya fahimta na da matsalan shine duk lokacin da aka zo kanta a karatu, to a dandale ta, a fito da ita inda take. Wannan shine fahimta ta, kuma da yawa daga cikin malamanmu na sunna akan wannan fahimtar suke. Ba matsala bace da za a zo a ɗauke ta ta zamanto abin riritawa, abin wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, a ta abin nan. Saboda da matsala ce wanda idan ka ɗauki gundarin matsalan ba ta da alaƙa da wasu wajibai ko mustahabbai ko wasu farillai ko wasu sunnoni wato na addinin musulunci. Saninta idan ka santa ba za ta kare ka a cikin wani abu na addinin ka ba, haka rashin saninta ba zai rage ka da wani abu na addinin ka ba. Amma a nahiyar kuma ƙaryatawa ko gazgata abin da ya tabbata daga annabin Allah, to wannan kai tsaye kuma zai taɓa addinin ka. Idan ka kalli hadisin ta nahiyar annabi ne ya faɗa, to ƙaryata shi kuma bala'i. Amma kamar yadda na faɗa, ita doron ƙashin kanta matsalan jahiltanta ko ilimi a kanta ba abin da zai taɓa a cikin abin da ya shafi wato addinin ka na musulunci. To amma na ka ƙaryata tabbataccen hadisi daga annabin Allah, to kuma wannan shine bala'i. Da haka ni a fahimta na, kuma shine fahimtar mafi yawan malaman mu, shine ba matsala bace da za a zo a taririta ta, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Amma kuma idan karatu ya zo kanta, a daddale ta, a fito da ita yin da take ba tare da karkaɗar da ita ba ko murɗa wuyan hadisi. Wanda shi kuma wannan mutumin abin da ke yi kenan, murɗa wuyan hadisi. Wallahi tallahi 99 maganganunsa da ke faɗa za mu nuna su. 99 ke faɗa cikin hadisi na wala daga aljihunsa suka fito. Ba wani malami na musulunci da ya gabace shi. To yanzu kai so muke yi mu bar maganganun malamai mu zo mu ɗauki naka? So muke mu bar maganganun malaman musulunci, wanda ina da malamai wanda suka tabbatar da wannan matsala a littafi, suka tabbatar da ita ba tare da kwane-kwane ba. Ina da malamai sama da malamai 100 da suka tabbatar da matsala a cikin littafi. To sai kake mu bar maganan malamai mu zo mu ɗauki jawalwalanka? So kake mu bar maganan malamai mu zo mu ɗauki hayaniyanka? Sannan inda yake ta ƙoƙarin murɗa hadisin sai ya ɗaga shi a ma'anansa ya kai da shi wata ma'ana daban. Yanzu dan Allah, 'yan bidiya da suke murɗa wuyan hadisai, me bambancin ka da su? Me bambancin ka da waɗanda suke murɗa hadisin nuzuli? Kai dalilan su ma ya fi naka hankama hankali. Me bambancin ka da 'yan bid'an da suke murza hadisi na nuzuli? Dalilan su sun fi naka kama hankali. Me bambancin ka da 'yan bid'a da suke murza hadisan istiwa'i? Dalilan su sun fi naka hankali. Duk wani irin maslaki da 'yan bidiya suke su ɓata hadisa annabin Allah, wannan hanyar wannan mutumin yayi don ya ga murɗa wuyan wannan hadisi. Ba mu san dalilinsa ba, ba mu san wato me yasa yake hakan ba. Wannan bidiyon shi da muka sa na farko ya faɗi maganganu, ya faɗi wasu maganganu wanda a cikin maganganun yana nuna cewa yana farko ba za su bar, bari dai mu bi shi gaba.
Matsalar tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kamar yana cikin usul na aƙidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa.
Yake cewa suna ta ƙoƙarin rufe wannan matsalar, Amma suna kaman usul ne na sunna sai ka yadda da wannan. Lallai usul ne na sunna sai ka yadda da duk maganan da annabin Allah ya faɗa. Amma kamar yadda muka faɗa, ita wannan maganan bizzat, maganan bizzat, jahiltanta ko rashin jahiltanta ba zai rage mutum ko ya kare shi ba. Amma gazgata manzon Allah wajibi ne, gazgata manzon Allah cikin duk maganan da ya faɗa. Da kaddara duka za ka yi imani da hadisan annabi gabaki ɗaya, sai ka karyata hadisi ne, to ka karyata sauran. Kai imani da Alkur'ani gabaki ɗaya, sai ka karyata wata aya ɗaya, to ka tabbata Alkur'ani. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ce duk abin da annabin Allah ya zo ku ɗibo ku karɓa a gurinsa. Bai ware wani abu ya ware wani abu ba. Duka ma atakumur rasul, duk abin da annabin Allah ya zo muku da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah ya ce kun bi shi kun shirya. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw inna Allah la yuhibbul kafirin. Da haka shari'ar musulunci, idan misali ka ce ma'anar wannan abin nan ba usul ne na Ahlus sunna, tabbas ma'anar hadisin inna abiwa ba ka ba usul ba ne daga cikin usul na musulunci ko Ahlus sunna jama'a, amma gaskata hadisin usul ne daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Mu ci gaba da sauraron sa.
Sunna ce, domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isa shi.
Ya ce lokaci da za su yi rigima da masu karanta wannan hadisin kenan, za su yi rigima da su, su ja layi da su, su kaza kaza. To wannan rigiman tana da faɗi, rigiman da ka ɗauko kusan kana rigima da salaf da baki ɗaya ne, kusan rigiman salaf. Wani ya ce min kamar speaker yana rawa ne koya ne? Subhanallah. Kamar wato rigima ka ɗauko da salaf da baki ɗaya, domin wannan matsalar idan bai gyaru ba a rubuta ma comment section, domin wannan matsalar matsala ce wanda salaf ba su da matsala a kanta, ba su da wani kaikayi a kanta, babu. Shi yasa na ce duk wannan hayaniyar da ya kawo waɗannan bayi da magabaci a kai, daga aljihunsu suke fitowa. In ya isa ya fito littafi ya karanta mana shi. To salaf ba su da kaikayi akan wannan. Bayan zuwan Suyuti shi ya fara kawo hayaniya cikin wannan matsalar. Imamu Suyuti shi ya fara kawo shubuha, shi ya fara kawo murɗe-murɗe cikin wannan matsalar, wanda Imamu Suyuti ya mutu 911 ne. Amma kafin Imamu Suyuti salaf ba su da wani abin na akai wannan, wanda za mu karanta, za mu tsaya akan ma'anonin. Shin za mu ga, shin za mu ɗauki maganar salaf, manyan malamai jihadiza kibarul ulama, ko za mu zo mu ɗauki da gwalgwalan shi wannan mutumin da aka cewa ku ɗaura yaƙi? To ai salaf ka ɗaura. Ni ba na zo zama akan matsalar ba ne bizzat, raddi nake maka. Amma wallahi idan na zo zama akan wannan matsalar, duk lokacin da na waye ta nace zan zauna akai, wallahi insha Allah ire-iren ka ne sun daina magana akan ta wallahi. Saboda ina da maganganun salaf sun fi 100 akan magana wanda babu wani kwana-kwana akai. Har da yanzu kana maganganun malaman zamani, malaman Saudiya nan duka da muke mutunta su, muna da sautuka su, muna da rubutun su, babu wanda maganar su bai sa wani ya ce speaker tana ba. Na idan abin ya gyara mun abin nan, bari mu canza speaker. Idan sautin ya dawo daidai a mun magana da Allah. Na'am. Da haka cewa ka ɗaura yaƙi, to ka ɗaura yaƙi, to ga wani yana ce sound ɗin ma gabaki ɗaya. Ban san yanzu ba, na canza speaker. Subhanallah. Na dai canza speaker, ban san kuma me matsalan ba. In dai daga speaker ne, na riga da na canza speaker. Ban san me problem ɗin ba kuma yanzu. To fa. A yi haƙuri, bari mu ɗan yi gyara. Ban san yan waya kuke ya abin yake ba. Ok, na ga wani ya ce is okay, sauti yayi jayid. Jayid. Na'am.
Cewa da ya kulla yaƙi, to ba da waɗanda kake ga kare nan da su ka kulla yaƙi ba, ka kulla yaƙi da kusan dukkan salaf ne. Duka malaman salaf, duka malaman salaf ka kulla yaƙi da su. Sabila da zuwan Imamu Suyuti ne aka fara samun matsala akan wannan matsala, amma a baya babu. Su salaf sun yadda Allah shi fa'alun lima yurid. Shi fa'alun lima yurid ne. Shi addinin musulunci ba a gina shi akan awatif, atifa, ba a gina shi akan wannan. Shi Allah yana yin abu ne a matsayin shi na Allah. Shi Allah shine fa'alun lima yurid. Shine mai aikata abin da ya so, kuma la mu'aqqiba hukumi. Ba wani mai cin gyara a hukuncin Ubangiji. Idan aka ce za a bi irin wa'annan tunanin kan, irin wa'annan shubohi da ka ringa kawowa, wanda asali a hankali ma ba ma mutum mai ilimi ma, mutum mai hankali ma in ya zo ya san kwaba kake yi. Yanzu misali a kaddara idan a irin tunaninmu na ɗan adam ne, a irin atifar mu, yanzu ka karɓi ka kalle ka kalli Abu Jahal, ka kalle ka kalli Abu Lahab, ka kalle ka kalli Utbatu bin Rabi'a, Shaybatu bin Rabi'a, Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Wa'annan mutanen Larabawa ne, Larabawa ne, sannan kuma makwabtan annabin Allah ne, sannan ‘yan uwansa na jini ne. Amma ya zo ya kira su, ya karanta musu Alkur'ani da yaransu wanda sun fi ka fahimtar wannan yaran, amma suka kafirce, suka kin imani da annabin Allah. Amma yau kai ga kaɗan baki a wata duniya daban, tsakaninka da annabin Allah shekara 1400 da wani abu, kuma kai ka karɓi saƙon san kai imani da shi. Yanzu wannan bai isa ya nuna maka Allah shi yake abin da ya ga dama ba? Idan da a hankali za mu bi, ba za mu ce wa'annan makwabtan annabin, ‘yan uwansan, jininsan, su suka fi cancanta su samu imani ba kai ba? Shi yasa hadisi annabi Allah ya ce ayyun nasi a'jabu imanin. Wasu mutane ne suka fi abin mamaki, imanin su fi ban mamaki. Sabai suka ce mala'iku. Annabi Allah ce ba za su iya ba, za su imani ba alhalin suna gurin ubangijinsu. Suka ce na hannu mu sahabbanka. Ya ce ya ba za ku imani ba alhalin gani ni a cikinku? Annabi Allah ce wanda imaninsu ya fi ban mamaki shine mutanen da za su zo a bayana, ba su ganni ba, ba su zauna da ni ba, amma kuma su imani da ni. Da kai yanzu idan da irin tunani irin naka za mu bi, sai mu ce to Abu Jahal shi ya fi cancanta ya imani ba kai ba. Tunda shi dan uwan annabin Allah ne, jinin annabin Allah ne, baƙurai ne, ya ki fi ka fahimtar Qur'ani, ya riga ka sauraron abin nan, amma sai gashi shi yayi imani, kai kuma a yaƙi imani, sai kuma kai ga kashi bayan shekara 1400 da ɗoriya, kai kuma ka zo ka imani da shi. Wannan bai sai nuna maka Allah shine fa'alun lima yurid ba? In a irin tunaninka ne, annabi Nuhu shi ya fara faɗa da shirka a ban ƙasa. Shi ya fara faɗa da shirka, shine imamul muwahhidina, shine ya fara karantar da tauhidi a ban ƙasa. Amma kuma sai ga a gidansa ɗansa bai yi imani ba. Sai ga a cikin gidansa ɗansa bai yi imani ba. Yace in shi bai ma sani yana ce inna bani min ahli, ko nan ma zaka zo ka ce mana ba ɗansa ba ne. Inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahli, ba ɗanka ba ne. Innahu amalun ghayru salih. Allah ce kafiri ne. Idan a irin tunaninmu na ɗan adam ne, me ya kamata mu ce? Ai ɗan annabi Nuhu shi ya fi cancanta ya zamo mai imani, tunda babansa shine limamin masu tauhidi. Amma Allah shi fa'alun ne lima yurid, yana aikata abin da kai baka isa ka tsara wa Allah yinda zai yi ba. Wanda wannan masalaki ne na yan bidiya, su suna ga Allah bai isa ya tsara kaza ba in ya saba wa atifansu ko wa tunaninsu. Kai da sunan sunna ka zo kana wato irin wannan tunani irin na yan bidiya, duk dalilan ka irin na yan bidiya ne, za mu sa ku ji. Wala duk dalilan da ya ringa kawo wala irin na yan bidiya ne, za mu sa ku ji su. Wallahi yan bidiya su suke kawo irin wannan dalilan. Ahlus sunna ba sa kafa hujja da irin wannan. Ahlus sunna ba sa babban karanasi wai sai ya dace da wata abin nan. Ba masalakin ahlus sunna ba ne gabaki ɗaya. Idan ka ɗauki wato annabi Lut, annabi Nuhu matansa kafira ce. Idan a irin tunaninka ne ka ce ya za a yi matan annabi kafira? Annabi Lut matan shi kafira ce. Idan a irin tunaninka na da suka ce yaya matan annabi da suke kwana tare kafira? Annabi Ibrahim baban shi kafiri ne, gashi na anasin Alkur'ani mai girma. Wanda duk wannan bankare bankaren da kai shi yan bid'a suka yi, suka babbankara suka ce annabi Ibrahim a Azara ma ba baba annabi Ibrahim ba ne. Irin wannan manganu da kawo na jahilcin irin shi yan bid'a suka bankara suka ce Azara ba baba annabi abin nan ba ne. Suka ce sobin sabiya da al'ammu, wanda za mu zo wannan shubuhansa, wai al'abu yakan zo da ma'anan al'abu abu.
Wai al'abu yakan zo da ma'anoni a Qur'ani mai girma. Irin wannan jahilcin irin shi ‘yan bidiya suka yi, suka ce Azara ba ma baban Annabi Ibrahim ba ne. Suka ce baban shi shine Tarihu. Duk wannan kwaban da kai irin na ‘yan bidiya ne suka abin nan. Irin ‘yan bidiya ne suka abin nan. Da haka shi Allah fa yana yin abin da ya ga dama a matsayinsa na isasshe ne. Fa'alun lima yurid, kuma la mu'aqqiba li hukmi. Ba wani mai cin gyara na Ubangiji ya zo ya masa ta'qibi. Babu. Babu. Kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Allah ba a tambayin shi akan abin da ya aikata, me yasa ka aikata kaza? Shi wato ku bayi ku ake tambayin ku. Da haka wannan magana da ya faɗa ce za su zara kan sakali, za su yaƙi abin nan, lallai Malam Musa akwai jan aiki a gabanka. Ka ɓarko ruwa wa kanka. Mu ci gaba da sauraren shi.
Laqit bin Amir bin al-Muntafiq bin Amir kuma mai kyau. Zai mai yafi dacewa a yi mai shiru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta.
Ya ce duk waɗanda suke tattauna wannan matsalan, ya ce wallahi akwai rashin girmama janibin annabin Allah akan wannan. Kaga yanzu shi ya shiga cikin zukatan mutane. To kaga yanzu waɗanda suke wanda yake wa'annan zancen a kansu suna da yawa, irin su Imamun Nawawi, duk da suka tattauna matsalan babu girmama annabin Allah a gurinsa shi. Irin su Imamul Baihaqi, wannan yana su Imamu Abu Hanifa da makamantansu, wato a shi a gurinsa a tunaninsa babu girmama annabi. Wa'annan manyan malamai, jihabizan malamai, in ka dawo malaman zamani irin su Bin Baz, Uthaymin, Albani, in ka dan haura irin su Ibn Taymiyya, shi a gurinsa duk wa'annan gungun malaman ba girmama annabi cikin tattauna matsalan da suka yi. Shi Imamu Muslim da ya kawo hadisin a cikin littafinsa, wanda ana cewa Imamu Muslim ya kawo wannan hadisin, ana fa gabatar da Muslim ne kawai. Amma wallahi masadir da wannan hadisin da ya zo wallahi sun fi 100. Malaman da suka ambaci wannan hadisin, inna abiyawa abaka finnar, ko hadisin na Amina, wallahi masadir ɗinsa sun fi 100, ba wai Muslim ba ne kawai. Kar mu ɗauka an ce Muslim ya rawaito mu ɗauka, sun fi 100. Amma idan lokaci yayi muka fito za mu yi muwajahan wa'annan mutane, kamar yadda yake cewa za su yi fito na fito kaza kaza, to wallahi duk wanda zai taɓa hadisin annabi tabbatacce, mu ma za mu fito na fito da shi, wallahi za mu zara takobinsa a kan shi. Duk wanda zai fito na fito da tabbataccen hadisi ingantacce, wallahi mu ma za mu zara takobinsa a kan shi. Ka sani, ka ji da kyau, in dai za ka ci gaba da gurmaɗa gurmaɗan wannan hadisin, wallahi ba za mu barka ba, wallahi ba za mu barka ba. Kamar yadda muka faɗa, aqidan mu ne tabbatar da kowane hadisin annabin Allah da ya tabbata inganta a littafi.
Ita ce magana ta gaskiya. Wadda haka ni yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani na rantse da Allah shekarun da na fara da'awa ya girmi in ka cire shekarun.
Bayan ya ba da tayin tattaunawa, wasu na ta cewa waya amsa masa tattaunawan da ya ce ya amsa masa, ni na amsa masa. Idan akan tabbatar da wannan hadisin ne, misali bai inganta ba, bai tabbata ba, to ya sa mana lokaci. Wannan gulmaɗa gulmaɗan da ke yi kan cewa baya littafi daga aljihunsa yake, su ma ya sa mana lokaci. Ni na amsa masa tambayan. To amma dama ire-irensa da dama, ire-irensu masu irin wannan son zuciyan da dama sun ce a zo a tattauna, ba fa da gaske suke yi ba. Ba da gaske suke yi ba. Kaga yanzu a wannan lokaci, a wannan maganar san da ya faɗa, sai yake cewa shi yana yi da akabira mujrimiha. So akabira mujrimiha manyan malamai da suka tattauna akan matsala a Najeriya. Akwai wanda sun rubuta littafi akai, akwai wanda sun ba da fatawi akai, wai su ne akabira mujrimiha. Idan ka wura sama kuma shine ka ɗauko su Bin Baz, su Uthaymin, su Albani da sauran malaman musulunci, su ne akabira mujrimiha. To amma na wai sai ke cewa ba wai wanda idan aka cire shekarun da'awansa, aka cire shekarunsu a lokacin ma ba sa yau da wando. Wannan sakarci ne, hayaniya ne. Abdul Jabbar ya riga ka faɗan wannan maganar. Abdul Jabbar ya riga ka faɗan wannan maganar, ce sai da manyan zai yi. Aka tura masa ƙananan suka ba shi wuta. Da haka shi zancen ilimi ba wai zancen wani shekarun da'awanka ba ne. Kuma ni yanzu kai ka sani idan na ce maka na karɓi tattaunawa da kai, kai ka sani idan za ka yi adalci ka zauna ka yi aiki da hankalinka, kai ka san zan iya tattaunawa da ku ko ba zan iya tattaunawa da kai ba. Kai ka sani. Idan na ce yanzu na karɓi wannan tattaunawa kan, ko kuma da na ce na karɓa, kai ka sani zan iya tattaunawa da kai ko ba zan iya, kai ka sani. Kai ka sani. Da haka zancen cewa shekarun fara da'awanka kaza kaza, alhamdulillah.
Alhamdulillah, kafin shiga social media in fara karantarwa, kafin shiga social media sai da ne shekara kusan 12 ina karantarwa. Kafin ka sanna a social media sai da ne shekara 12 ina karantarwa. Kaga yanzu idan ka haɗo shekarun karantarwa na zuwa yanzu, kai ma idan aka cire shekarun da a wankan na san kaɗan ne za su rage. Da haka zancen wannan ba mi iyali ba ne, a yau kakan haifi da a cikin ka zo fi ka ilimi. Da haka idan daga sai a tattauna, kai ka san wa'annan manyan malaman da kake zance ba wanda zai kula ka, ba wanda zai ce zai zo ya tattauna. Amma na rantse da Allah, ire na ire na muna nan wanda za mu tattauna da kai. Da haka ka sa mana lokaci a zo, shin hadisin inna abi wa baka finnari ya tabbata ko bai tabbata ba? Ka ruguje shi ta nahiyan dalili na ilimi na makanikancin hadisi, ni kuma in tabbatar da shi ta nahiyan ilimin hadisi. Hadisin Amina da ke cikin Muslim shi ma da sauran littafai, ka zo ka ruguje shi ta nahiyan dalili, ni kuma in tabbatar da shi ta nahiyan dalilai. Sannan wannan murɗa-murɗan da kake yi na ce babu su a littafi, daga aljihunka suke fitowa, sai mu zo mu tattauna a kansu. Kai ka sani, ka san ni, na san ka, ka san na kai in tattauna da kai, wallahi kai ka sani. Da haka ni na karɓi tattaunawan ka inda daga kake. Amma ka zo ka ce wai galibi wanda suke abin nan wasu ma ba su fara sa wando ba a shekarun dawa, to sai me? Kuma abin ban mamaki, ni ba ina zaune nan wai in ma gyaran karatu ba ne. Ka gama cika bakin nan a wannan lokacin kuma ka hau kwaban karatu. Ka hau kwaban karatu wanda sunan littafin da ka karanto magana shi ma ba daidai ka faɗa ba. Amma ba za mu ce komai akan shi ba, ba na zauna amma gyaran karatu ba ne. Amma idan ka takura da ire-iren waɗannan maganganu na cika baki na alfaharin na nuna kaza ka, to za mu fito da ire-iren waɗannan abubuwan. Ta za mu fito da ire-iren waɗannan abubuwan. Don haka wai cewa wai akwai misali yaran da misali ko lokacin wannan jahilci ne, hayaniya ne. Abdul ya riga ka. Abdul ya riga ka faɗan irin wannan maganganun. Aka kai masa yaron kuma suka bashi wuta, ya sha ruwa da hannun hagu ne ya ringa zufa. Aka shi harkar ilimi ba ruwan shi da wani babba ko yaro, babu babu babu. Ilimi in kayi kayi, ko yau ka aka haife ka in kayi ilimi kayi, in baka yi ba baka yi ba. Zancen kuma cewa tun kafin kaza kaza, ɗanka na cikin ka ba za ka yi haifan shi yanzu ya zo ya fi ka ilimi ya ɗora maka karatu. Annabi Suleiman ba ɗa ba ne na Annabi Dawuda, amma sai ga Annabi Dawuda ya yi hukunci ba daidai ba, Allah ya tsinka yadda Annabi Suleiman ya masa gyara. Allah ce fa fahamnaha Suleiman. Ga hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, ya yi hukunci. Annabi Suleiman ya ce ba daidai ba ne hukuncin ya abin nan. Ba ɗan Annabi Dawuda ba ne. Da haka da Allah ka daina wannan sakarcin, wannan hayaniya ne. Wai ka zo ka ce wai sai akabir, to kai ɗin akabir ɗin ne? Kai ɗin akabir ne? Kai shin kai kana cikin manyan malaman? Ko kawai an gaya maka malanta shine kawai zuba manyan kaya shine malanta? Jahilai suna sa ka a cikin layi kana sa manyan kawai shine malanta. Nan ba shi ba ne malanta. Ba shi ba ne malanta. Yawwa. Da haka
Da ya zo duniya, wallahi wani kowanne bai fara sawa ba. To yaushe zan zo ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su a kabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin.
Yanzu dan Allah, wanda ya tabbatar da hadisin annabin Allah, ya tabbatar da tabbataccen abu, ya tabbatar da abin da salaf suka tabbatar, shine akabira mujrimi ha. Wai manya manyan mujrimai su ne wanda suka tabbatar da hadisan da suka tabbata. Yanzu dan Allah wannan ba su adab da rashin mutunci wa malaman sunna ba ne? Ka akabira mujrima, ka san waye akabira? Shi da fa duk malaman mu yanzu na Najeriya, ni na san malamai tsakanin profesoci da daktoci a Najeriya wanda suka tattauna akan wannan matsalan, wanda suka yi rubutu, na san kusan mutum shida akai. To dukan su ne akabira mujrimiha. Idan ka ɗauki irin su Fauzan, su bin Baz, Uthaymin, su Albani, su wane ne, dukan su shi a gurinsa su akabira mujrimiha ne. Yanzu dan Allah wannan ba iskanci da rashin kunya wa malaman musulunci ba ne? A ci gaba da
cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisi. Ni su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani ya zo yana jingina ce.
Yana ce ya tura goron gayyata, shine na ce in dai da gaske yake yi, ni na karɓa. Albani Uba Abdullahi Uba Yusuf Albani Attanshawi, ni na karɓi goron gayyatansa in dai da gaske yake. Idan kuma dama ƙarya ne yayi ne dan ai kabbara, amma in dai da gaske yake yi akan tabbatar da wannan hadisin da kuma malaman salaf maganganunsu a kai da kuma wannan murɗe-murɗen da yake yi ba sa littafi daga aljihu suka fito, wallahi ni na karɓi wannan amsa, na amsa wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, shi ya san ni, ya san na kai in zauna in tattauna da shi. Ba wai zancen shekaru ake ba, ka ajiye zancen shekaru a gefe. Kuma a shekarun ma idan ka ɗauka, kai dai sai dai ka zo a layin yayuna.
Amma wallahi baka haifen ba. Sai dai ka zo a layin yayi, amma baka haife ni ba.
Da fatan dai kun ji abin da wato wannan malami yake faɗa. To fatanmu Allah sa mu dace, Allah kuma tseratar da harshenmu da kuma bakinmu da faɗin ba daidai ba. Allah sa mu dace.